Zubar hawaye, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. A ƙofar gidansu Aisha suka yi fakin kafin su sami yaro ya shiga don kira masa Aisha. Wani yaro suka hango ya siyo pure water guda biyu a hannunsa. Mudansir ya kira shi ya nuna masa gidansu Aisha, ya ce ya shiga ya masa sallama da ita. Can jimawa sai ga yaron ya fito tare da cewa wai ga babanta nan zuwa. Kallon juna suka shiga yi tsakanin Ahmad da Mudansir. Kafin Mudansir ya ce, "My man, sai ka shirya. Allah ya so manyan kaya muka sako. Yau za ka gaisa da mahaifin Aisha." Wani farin ciki Ahmad ya ji a ransa sanda ya hango mahaifin Aisha ya nufo inda suke. Saɓanin da idan suka je zance mahaifin budurwa ya zo da niyyar cewa su fito, sai su ji wani ƙunci da baƙin ciki. Tsugunnawa suka yi cikin girmamawa. Suka gaishe da shi, ya amsa fuska a sake tare da faɗin, "Bismillah, ku shigo daga ciki." Ɗakinsa ya shigar da su tare da miƙewa tsaye. Ya shiga gida ya fito musu da lemun gwangwani da ruwa. Su Ahmad suka ƙara gaishe shi, ya amsa a mutunce. Mudansir ne ya fara gabatar da kansa a gurin mahaifin Aisha, tare da cewa su suna zaune a Kano State ne, amma suna karatu a Yola. Kuma Alhaji Lawan yayan mahaifiyar Ahmad ɗin ne. Baffa Usman ya yaba da natsuwar su Ahmad, don haka ya ce, "Na yaba da natsuwarku. Allah ya tabbatar da alheri. Aisha dai karatu take yi, nan da wata 8 za ta kammala, kuma ba ni da burin da ta yi ilimi mai zurfi a gaba na wannan ma da ta samu, alhamdulillahi. Idan har mijinta ya yarda, ta ƙarasa a ɗakinta. Bari in turo maku ita." Ya miƙe ya shige cikin gidan. Ya tarar Yadikko tana ta zazzaga masa bala'in cewar ta riga ta ba da Aisha ma wani, don haka ba za ta fita ba. Bai saurare ta ba, ya ce Aisha ta wuce ta je gurin masu kiranta. Yadikko ba ta isa ta yi iko a kanki ba. Da sauri Aisha ta ƙarasa ɗakin da sallama. Suka amsa. Ƙamshin turaren Ahmad gaba ɗaya ya gauraye ɗakin. Ta shaƙa tare da lumshe idanuwanta. Ta nemi guri nesa da su kaɗan ta zauna a kan kafet tare da gaishe su. Suka amsa. Ahmad sai washe baki yake yi kamar gonar auduga. Ganin Aisha ta ƙi sakewa da shi su yi hira, ya sa Mudansir miƙewa don ya ba su guri. Ko Aisha za ta rage kunyar da take ji ma Ahmad ɗin. Ahmad yana ganin Mudansir ya fita, ya miƙe ya ƙarasa kusa da Aisha. Durƙusawa ya yi a gabanta tare da cewa, "My baby, kunyarki ta yi yawa. A Fulanin ke kam daban ce. Please, yau kaɗai ki kalle ni, ki ce kina so na. Idan ba haka ba, zan shiga wani hali." Ƙara sunkuyar da kanta ta yi, ta kasa ɗago kanta. Ta kalle shi tana wasa da yatsun hannunta. Ahmad ya kalle ta yana murmushi gami da faɗin, "Aisha, don Allah kar ki guje ni, duk wuya duk tsanani. Please be with me. Zan zamo jarumi in dai akan soyayyarki ne. Zan iya komai, ko da a ce shaɗi za a yi bisa al'adar garinku. Zan yadda, ina son ki ne tsakani da Allah. Allah ya ɗora min son ki, kuma jikina yana bani ke ce matata. Shi ya sa na zo garin nan da niyyar karatu. Kin san an ce matar mutum kabarinsa. Ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki. Fata na Allah ya nuna min ranar da zan gan ki a ɗakina a matsayin matata, uwar 'ya'yana." Hakan da ya furta ya sa Aisha rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Ya ƙara da cewa, "Aisha, ke ce muradin raina, abin faharina, kin zamo fitila mai haske. Ya ke sarauniyar birnin zuciyata. I love you so much, my wife." Dariya Aisha ta fara har da ƙyaƙyatawa. Kafin ta ce, "Ya labarin gurin su mom, da fatan suna lafiya. Ka gaishe ta idan kun yi waya, please." Dariya Ahmad ya yi ya ce, "So kike ki yi min wayo? Ba kya so ki furta min cewar kina so na ko? Ba damuwa, su mom lafiya ƙalau. Mun kwana biyu ba mu yi waya ba, because I switch off all my phones, but na kunna yanzu." Wayarsa ce ta fara ringing.
Ya duba sunan mai kiran, My Bro ya gani a rubuce, don haka ya ɗauka da sauri. Gaishe shi Sadiq ya fara yi kafin ya ce, "Yaya, me yasa ka kashe wayarka tun last 3 days?" "Akwai problem, Dad ya gano komai, cewar kai ne ka yi waƙar nan. So yanzu haka ya tafi Abuja jiya, za ka iya ganinsa a koda yaushe. Ma'ana yau ko gobe ko jibi a garin Yola. Ya rantse ka bar sake karatu a garin Yola." Dip wayar Sadiq ta ɗauke. Ahmad ya kira ya ji ta a kashe. Dole ya haƙura, ya kalli Aisha tare da miƙewa yana faɗin, "Sweetheart, bari in tafi. Zan dawo gobe insha Allah. Tunda mun samu babanmu ya dawo, na san ba mu da matsala. Zan zo gobe da daddare." Aisha ta ce, "Allah ya kai mu. Ka huta gajiya. Ka ce Yaya Mudansir sai da safe." Lokacin da su Ahmad suka dawo, suka aika a yi musu sallama da Aisha. Baffa Usman yana zaune a tsakar gidan, wanda ya sauka garin Yola da safe. Abin ya bashi mamaki da ya ji Yadikko tana faɗin, "A je a ce musu an yi ma Aisha mijin aure." Dakatar da ɗan aiken ya yi, ya dube ta tare da cewa, "Yaushe na ce miki na yi mata miji? Bayan asali ma ban san wani da yake zuwa gurinta ba, don ba ta fita zance. Sai yau, amma kina cewa kin yi mata miji?" Cikin dakewa Yadikko ta ce, "Na yi mata mana malam. Lokacin kana Lagos, kuma ka ga yau ka dawo. Ba mu samu wani dogon zama ba sosai ni da kai, shi yasa ban yi maka bayani ba." Kai Baffa Usman ya girgiza tare da ce mata, "Mata, mata kenan. Sai a bar ku kuna da wuyar sha'ani." Aisha ya kalla ya ce, "Ke kin san an yi miki mijin ne? Kuma kina son sa?" Girgiza kai ta yi alamar bata sani ba. Don haka Baffa Usman ya miƙe ya sa kai ya fita. Shi ne ya samu su Ahmad a wajen. Cikin gida kuwa, ranƙwashin Aisha Yadikko ta dinga yi, tare da cewa, "A radon Allah dole sai kin auri ɗan Abuja, ko kin ƙi ko kin so. Bari shi ma uban naki zai shigo ya same ni ne." To, shigowar Baffa ne ya sa Yadikko ta dakata da bala'in da take surfawa Aishar. Daga Abuja, kai tsaye Alhaji Aliyu da Alhaji Labaran Yola suka yi matsinke. Bayan sun kama hotel gidan Alhaji Lawan suka yi matsinke. Bayan gaisawar da suka yi, tare da tambayar bayan rabuwa. A nan Alhaji Lawan yake ba ma Alhaji Aliyu labarin ƙarar Ahmad da uwar 'yar aikinsu ta kawo, cewar a raba shi da 'yarta. Tun daga wannan rana yau kwana kusan sati ɗaya ban ƙara ganin Ahmad a gidan nan ba. Na yi binciken sirri a makarantarsu, an tabbatar min baya attending lectures ma gaba ɗaya. Amma ana ganinsa a cikin compound na hostel ɗin school ɗin. So, maybe yana tare da wani abokinsa ne. Don haka, na sa kuɗi mai tsoka a kan gano min ɗakin da yake, wanda yake kwana, kuma waye wannan abokin nasa. Don haka ka yi haƙuri mu jira wayarsa daga yau zuwa gobe. Alhaji Aliyu ya yi na'am tare da godiya gami da ba wa Alhaji Lawan haƙuri, tare da cewar ya samo ƙauyen da zai tura shi a can Saudiyya, inda kwata-kwata babu wani ɗan Najeriya sosai ma a gurin, ballantana ya samu abokan lalacewa. Hankalin Ahmad ya tashi sosai da jin maganar zuwan mahaifinsa. Babban damuwarsa a yanzu shine mahaifinsa ba zai taɓa sauraron sa har ya yi masa uzurin zuwa gidan su Aisha don nema masa aurenta ba. Kana kallonsa ka san yana cikin tashin hankali. Zama ya yi a gefen katifar da ke ɗakin Mudansir. Ya dafa kansa da hannuwansa. Ciwon kansa ya tashi. Cikin ƙarfin hali ya ɗago idanuwansa da suka yi jajir. Ya kalli Mudansir ya ce, "Mudansir, abokina, na san kai aboki ne nagari. Don Allah ga amanar Aisha, tunda kana garin nan, ka sa min ido a kanta, kar ka bari a cutar min da ita, kar ka yarda a aurar da ita ga wani idan ba ni ba. Zan iya mutuwa idan na rasa Aisha. Ina son ta da yawa. Don Allah nawa." Mudansir cikin tausayawa ya kalli Ahmad. Haƙiƙa yana cikin wani hali, because Ahmad yana ƙarfin hali da jarumta, da wuya ka gane abin da yake damunsa. But akan son Aisha, gashi yau Ahmad ya karaya, ya zama rago, yana neman ya fara zubar hawaye.
Ya ba cikin sanyin murya ya fara magana da cewa, "Ka kwantar da hankalinka nawa. Insha Allahu Aisha matar ce, ba ka da wata mata sai da yardar Allah. Na san ma abban ba zai ɗauki komai zafi ba. Kar ka damu, ka ji?" Mudansir ya faɗa masa haka da ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. But Ahmad cikin kaya ya ce, "Na san halin Abba. I know him very well. Ba zai taɓa yarda ya bar ni ba, ba tare da ya ɗauki mataki a kaina ba. Dan ya sha faɗa min, abokina, kai kanka ka san bana jin magana, amma wallahi a da ne, yanzu na nutsu, na rage wasu abubuwa. Ni babban tashin hankali ma za a nisanta ni da Aisha." A wannan daren bacci ƙaurace ma idanuwan Ahmad ya yi. Sai Mudansir ya yi masa dabarar bashi lemu wanda ya yi mix da codeine kwalba ɗaya, ba tare da sanin Ahmad ba, ya kwankwaɗe. Ai kuwa mintuna kaɗan bacci ya yi awon gaba da shi. Yauwa, Alhaji, kana ji na? Mun gano ɗakin da yake jiya da daddare. A nan hostel ɗin na makarantar ne. Ɗakin wani abokinsa wanda bincike ya nuna mana tare suka zo daga Kano. Shi ma abokin ɗan Kano ne. Hostel room numbarsa number 15 ne. Sunan abokin nasa Mudansir. To madalla, na gode. Za ku ji alert yanzu, na gode. Cikin ɗoki Alhaji Lawan ya labarta wa su Alhaji Aliyu komai. Nan take suka miƙe da niyyar tafiya don yamma ta yi, kuma suna nesa da school ɗin. Waya Alhaji Aliyu ya jawo ya fara kira. Bugu ɗaya aka ɗauka. Hello, Abba, ina wuni? Ya Yola da su Baffa? Duk lafiya ƙalau. Sadiq, ka je airport gurin agent ɗin nan, ka ga komai yana zuwa da sauƙi? Ka ce masa an ga yaron, ya shirya mana komai, gobe da safe nake so mu bi zuwa Saudiyya. Don ko gida ba za mu zo ba sai na dawo. To Abba, bari in ƙarasa, dama ina kusa da airport ɗin. Sadiq ya katse wayar, jikinsa har rawa yake yi wajen kiran ɗan uwansa. Allah sarki, naka sai naka. Ahmad yana zaune ya gama shirya kayansa yana jiran abin da zai faru nan gaba, ya miƙa komai ga Rabbi. Ya ji wayarsa tana ringing, "My bro" ya gani a rubuce, don haka ya yi saurin ɗauka. Hello, yaya, ina wuni? Ka yi sauri, ba time sosai, ka shirya komai naka. Ga su Abba sun gano inda kake, za su zo. Ahmad cikin sauri, ba tare da ya saurari ƙarashin bayanin ƙanin nasa ba, ya katse wayar cikin sauri, ya kalli Mudansir ya ce, "Nawan ba wani time sosai. Ga su Abba nan zuwa hostel, please ka adana min waɗannan abin da na baka. Idan na buƙace su, Sadiq zai zo ya karɓa. And please kar ka kawo su gidan su Aisha, duk abin da za su yi. Ku jira ni a nan, bari in je na yi mata sallama. Don Allah kar ka kawo su, ka riƙe su. Ba na so a tayar mata da hankali sai na dawo." Yana gama faɗin hakan bai jira cewar Mudansir ba, ya sa kai da gudu ya fice daga ɗakin. Ta ɓoyayyen ƙofar fita daga hostel ɗin ya fice. Ya tari mashin sai anguwar Damare. Yana zuwa a gurguje ya sami yaro ya tura shi ya yi masa sallama da Aisha. Ya dawo ya ce ga ta nan zuwa. Aisha ta fito fuskarta da alamar annuri, amma tana kallon gogon nata ta san cewa yana cikin tashin hankali. Gaishe shi ta fara yi, ya amsa tare da tambayar yadda take. Ta ce tana lafiya ƙalau. Cikin jarumtaka, Ahmad baya so Aisha ta gano weakness ɗinsa. Ya fara magana da cewa, "My love, a gurguje, na zo ne na yi miki sallama. Babana ya zo za mu tafi. Ta yiwu na dawo nan kusa, maybe kuma sai an kwana biyu. So please, Aisha ta, don Allah ki tsare min kanki. Kar ki faɗa tarkon masu yaudara, masu jan hankalin 'yan mata. Ki tuna kullum a ranki cewa dukkan yalwa tana tare da ƙunci, dukkan wahala yana tare da daɗi. Aisha, haƙiƙa da na san zan haɗu da ke a garin nan, da ban aikata laifin da zan zamo ƙaddarar da zai nisanta ni da ke ba. Da na bi shawarar Mudansir." Ya riƙo hannuwan Aisha cikin nasa yana zubar hawaye. Yana faɗin, "Ki riƙe min amanar kanki. Duk wuya duk tsanani, kar ki bari a raba ni da ke. Zan iya haƙura da aure idan na rasa ki ko ciwon sonki ya zamo sanadiyyar barina duniya. Ga abokina Mudansir, na yarda da shi, ki ɗauke shi a matsayin yayanki. Duk wata matsalar ki ki neme shi. Ga wayata guda ɗaya ki riƙe, Zan kira ki a duk inda Allah ya kai ni. Aisha cikin nata zubar hawayen ta ce, "Ka riƙe wayarka, kar a neme ka a cikinta. Wai meye kai na haka? Kuma ina za ka tafi ne?" Ya ce, "Ba isasshiyar lokaci Aisha, but ki tambayi Mudansir zai faɗa miki komai." Zoben hannunsa ya ciro ya saka mata tare da cewa, "Ga wannan ya zamo madubin da zai dinga hasko miki ni a idanuwanki Aisha. Waya kuma kar ki damu, ba wanda zai kira cikinta sai ni. I love you Aisha." Ya juya da sauri don baya so Aisha ta gano karayarsa da kukan da ya zo masa. Ya ɗan yi mata nisa, ta ɗaga muryarta da ƙarfi ta ce, "I love you too. Ahmad, ba zan manta da kai ba insha Allahu. Ban da wani miji sai kai." Da sauri Ahmad ya juyo fuskarsa cikin farin ciki. Haƙiƙa Aisha ta wanke masa zuciyarsa yau. Ta furta tana son shi da bakinta. Wow! Murmushi mai tsayawa masoyi a rai suka yi ma junansu. Ahmad ya ɗago mata hannu a daidai lokacin mai mashin ya zo wucewa. Ahmad ya tare ya hau, bai sake juyowa ba. Amman kuka yake, kukan zuciya, kukan rabuwa da masoyiyarsa. Suna tsaye sun yi cirko-cirko cikin hostel ɗin. An yi an yi da Mudansir ya faɗi inda Ahmad yake, ya ƙi, ya ce bai san inda ya je ba. Amma ga kayansa ya ajiye, yanzu zai dawo. Cikin fushi Alhaji Aliyu ya kalli Mudansir ya ce, "Wato saboda rashin jin magana har haɗa baki kuka yi kuka zo state ɗaya karatu ko? Saboda ba ku da wanda zai faɗa muku ku ji ko? Kai me ya hana ka ka zamo mawaƙin? Me yasa?" Mudansir ya ce, "Wallahi Abba, ni ma babana ya samo min wannan makarantar. Sai Ahmad ya zo min da maganar cewa shi ma nan zai zo. Wallahi ban da masaniya, kuma ba haɗa baki muka yi ba. Maganar waƙa kuma na hana shi. Abba ko shi Ahmad ɗin zaka tambaya, ban san ya je ya yi waƙar ba. Don na hana shi ya ƙi kawai." Alhaji Aliyu gyaɗa kansa ya yi alamar gamsuwa kafin ya ce, "Ka yi sa'a, na san halinka tun a Kano. Kana da rashin ji. Kai ma amman ba kamar Ahmad ba, kuma na san Ahmad yana da taurin kai. Baka isa ka hana shi abin da ya yi niyya ba. Don haka na ji uzurinka. Yanzu dai ba za ka faɗa mana inda ya tafi ba. Kana cewa zai dawo, zai dawo. Mun fi minti 30 a tsaye a gurin. Ko dai haɗa baki kuka yi ne ma ya gudu?" Kai Mudansir ya kaɗa ya ce, "Wallahi Abba zai dawo. Ba guduwa ya yi ba. Ahmad fa ya fara natsuwa." Kul, kar ka ƙarasa faɗin haka. Har yanzu da sauran shi, na samo maganin. Tsayawar mashin a kusa da su da kuma saukowar Ahmad, shi ya tsayar da mahaifin Ahmad da maganar da yake son ƙarasawa. Ahmad ya ƙaraso gurinsu yana sosa ƙeya, kansa a sunkuye, idanuwansa sanye cikin baƙin gilas, ya fara gaishe da iyayen nasa. Alhaji Labaran da Alhaji Lawan ne kawai suka amsa. Alhaji Lawan ya ƙara da cewa, "Ka kyauta Ahmad, sai ka gudu ba sallama?" "A yi min haƙuri Baffa." Yana magana yana satar kallon mahaifinsa. Shi ma mahaifin nasa kallonsa yake yi. Haƙiƙa tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Don wani irin soyayyar Ahmad ne ya taso wa mahaifinsa. Haƙiƙa Allah ya ɗora masa son ɗan nasa na fari kawai, baya son nunawa ne cikin iyalansa saboda gudun fitina. Amman Ahmad bayan rashin jinsa yana da zuciya mai kyau. Mota suka buɗe, Ahmad yana gaba shi da Alhaji Lawan. Hannu ya ɗaga wa Mudansir cikin magana mai ƙarfi ya ce, "Kar ka manta, ka kula min da ajiyar da na baka. Wannan saƙon kuma za a zo a karɓan min shi idan na samu sararin hakan." Hawaye Mudansir yake gogewa. Haƙiƙa sabo turken wawa. Ina son ka nawan. Allah ya tsare min kai a duk inda kake. Kai tsaye airport suka je, jirgin da zai tafi Kano suka shiga. Suna sauka a airport na Kano suka samu Sadiq da agent ɗauke da passport ɗin Ahmad da na Alhaji Aliyu. Jirgi saura minti 15 ya tashi. Don haka a gurguje Alhaji Aliyu da Alhaji Labaran suka yi sallama. Ahmad a gurguje ya ce, "Sadiq, akwai saƙona gurin Mudan."
To masu sauraro, bari mu dakata.